Barkanmu da safiya, barkanmu da zuwa wannan tashar tamu ta Hausa Sarauniyar Channel TV, ga labaran safiya. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana rasuwar Fadar shugaban ƙasa ta bayyana rasuwar shugaban ma'aikatan Najeriya Malam Abba Kyari. Wata sanarwa da muke samu yanzu-yanzu tana bayyana cewa Allah ya yi wa shugaban ma'aikata Najeriya Malam Abba Kyari rasuwa. Babban makusanci ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rasu ne a jiya Juma'a 17 ga watan Maris bayan kamuwa da cutar corona. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara fannin sadarwa Mr. Femi Adesina shi ne ya bayyana hakan a shafinsa na Twitter, inda ya ce za a yi jana'izar nan ba da daɗewa ba. Shugaban ma'aikatan Shugaba Buhari Malam Abba Kyari ya riga mu gidan gaskiya ne sanadiyyar kamuwa da cutar corona da ya yi a cikin watan Maris. A jiya dai an bayyana rahoton cewa mutane 51 sun kamu da cutar corona a Najeriya, inda yawan masu kamuwar ya kai kimanin 493. Yanzu-yanzu an yi wa mutane 159 magani, tuni har an sallame su daga asibitin ma, inda mutane 17 suka mutu sanadiyyar kamuwa da cutar corona, kamar dai yadda Cibiyar Lura da Manyan Cututtuka ta Najeriya ta rawaito. Fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da rasuwar tashi bayan wani rahoto da mai baiwa shugaban ƙasa na musamman Mr. Femi Adesina ya wallafa a shafinsa na Twitter. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana rasuwar shugaban ma'aikatan Najeriya Malam Abba Kyari marigayi da ya kamu da cutar corona kuma yana karɓar magani a asibiti, inda a jiya Juma'a 17 ga watan Afrilu Allah ya masa rasuwa. Allah ya yi masa rahama. Za mu bayyana yadda za a yi jana'izar nan ba da daɗewa ba, cewar Mr. Femi Adesina. Labarin yadda ya kamu da cutar corona dai ya fito ne daga watan Maris, inda bayan kamuwarsa da cutar shi ma shugaban Muhammadu Buhari an yi masa gwajin amma ba shi da ita. Shugaba Buhari, Yemi Osinbajo, gwamnoni, kwamishinoni da damansu sun yi mu'amala kafin gwajin nasa. Abba Kyari, wadda ya dawo Najeriya daga wata tafiya da ya yi zuwa ƙasar Jamus a ranar 17 ga watan Maris, ya gana da manyan mutane a Najeriya da dama. Abba Kyari daga bayan fitowar ya bayyana cewa za a kai shi birnin Legas daga Abuja domin ci gaba da karɓar magani. Domin sauke hanyar labarin. Mun gode da sauraron da aka yi mana. Kada a manta a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin samun ƙarin sabbin shirye-shiryenmu.